Salamu alaikum wa rahmatullah. A karon farko ina farin cikin soma gabatar da wannan darasin na cryptocurrency a wannan channel ɗin Bin Usman TV. A bisa ingantaccen salo na koyarwa, kafin a soma bayani akan wasu abubuwa a ƙarƙashin topic ɗin da za a koyar, to yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a fara da fahimtar gundarin shi kansa topic ɗin, me yake nufi, waɗanne abubuwa ne suka haɗu suka samar da shi, a ina ta samo asali da sauransu. Domin fahimtar gundarin topic daidai yake da fahimtar kaso 50% na abin da wannan topic ɗin ya ƙunsa. Haka kuma rashin fahimtar shi kansa gundarin topic ɗin zai iya bayuwa zuwa ga gaza fahimtar wasu abubuwa a ƙarƙashinsa. Don haka yanzu insha Allah za mu fara ne da ɗaukar gundarin topic namu, wato cryptocurrency. Mu yi masa filla-filla, ma'ana mu filla-filla da shi ta yadda duk sanda mutum ya ji an ambaci wannan kalmar, abubuwa da yawa za su hakaito a cikin zukatansa. Sannan a ƙarƙashin wannan za mu ji menene alaƙar cryptocurrency da kuma blockchain. Sannan za mu zayyana tare da yi wa kalmar blockchain filla-filla cikin sassauƙan bayani da za a fahimci menene ita, ta yadda za mu daina jin tsoron kalmar da zarar an ambace ta insha Allah. Na farko da za mu fara da shi shine za mu fara bayani filla-filla akan abu na farko da yake alaƙa da cryptocurrency, shine kuɗi. Duk sanda muka ji an ambaci cryptocurrency, abu na farko da yake faɗo mana a rai shine mun san ana magana ne akan kuɗi. Don haka a ƙarƙashin kuɗin za mu tauna abubuwa ƙwara uku kamar haka. Na ɗaya, menene kuɗi? Na biyu, ɗabi'u da kuma halayyar da kuɗi sai ya haɗa su sannan ya amsa sunan shi kuɗi. Na uku, tarihin silsilar kuɗi, matakan da ya biyo tun kafuwar duniya shekaru dubbai da suka gabata ka zuwa kan wannan evolution ɗin da muke kai na cryptocurrency. Akwai abubuwa da kai tsaye ba za mu ambace su ba, sai dai su zo a sashen abu na ukun da za mu yi magana a kansa, kamar abin da ya shafi amfanin kuɗi da rashin amfaninsa, kalolin kuɗi, tasirinsa a cikin al'umma da sauransu. Da farko dai, menene kuɗi? Amsa: kuɗi shine dukkanin abin da al'umma suka zaɓe shi, suka yarda da shi a matsayin abin da za su yi musayar kasuwanci da shi, shi kenan ya zama kuɗi. Ko kuma kuɗi shine abin da gwamnati ta zaɓe shi ta ce wannan kuɗi ne, shine kuɗi. Sai abu na biyu, menene halayya da ɗabi'un kuɗi? Amsa: na ɗaya, acceptability, karɓuwa. Dole ne kuɗi ya zamana gamayya al'umma sun karɓe shi, sun yarda da shi a matsayin abin da za su yi musayar kasuwanci da shi. Na biyu, durability, ƙarko. Dole ne kuɗi ya zamana yana da ƙarko, kar ya zamana abu ne mai saurin salwanta, yadda ko da ya lalace ma za a iya sauya shi. Na uku, divisibility, rarrabuwa. Dole ne kuɗi ya zamana zai iya rarrabuwa zuwa ƙaramin sashi. Misali, ₦1,000 za a iya rarraba ta zuwa 500, 200, 200 sai 100. Na huɗu, portability, zirga-zirga. Shi ne kuɗi ya zamana za a iya zirga-zirga da shi daga wani waje zuwa wani waje. Na biyar, limited supply. Shi ne ya zamana kuɗi yana da ƙayyadajjen adadi, domin wannan shi ne zai bayu zuwa ga wanzuwar darajar kuɗin. Na shida, uniformity, kamanceceniya. Dole ne kuɗi ya zamana nau'ikan kuɗin suna da bambancin kamanni da sauran 'yan uwansu, kuma ya zamana sun kasance zubi ne na bai ɗaya. Yanzu kamar naira, za mu ga ₦1,000 ai ta bambanta da 500, haka nan ma 200 kalar ya bambanta. Kalar ya bambanta da kuma darajar kowacce. Yanzu mun ji halayen kuɗi, saura abu na uku da ya rage mana, wato silsila da kuma tarihin kuɗi. Ma'ana dai tarihin kuɗi tun daga shekaru 10,000 baya kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ka zuwa wannan shekarar da muke ciki ta shekarar 2023, kusan shekaru 10,000 da wani abu kenan a yanzu. A taƙaice dai kuɗi ya biyo matakai-matakai ne da kuma sauye-sauye har mataki ƙwara bakwai, ko kuma na ce evolution of money ƙwara bakwai ne. Mataki na ɗaya shine trade by barter, wanda trade by barter ya faro ne shekaru dubbai baya da suka gabata, wanda tarihi ya gaza ƙayyade shekarun cif da cif. Sai dai masana sukan ce trade by barter ya samo ne ko kuma ya somo ne tun wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa. Sai dai menene trade by barter? Amsa: shine ake kira da Hausa ban gishiri in baka manda. Sakamakon babu kuɗi a lokacin, al'umma ba su san shi ba kuɗin. Kuma gashi al'umma suna da buƙatuwa da sauran ababen more rayuwa. Ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum ɗaya ya haɗa kowane abu da ake da buƙata a rayuwa ba, a'a, dole yana da buƙatar wani abun da kuma wani shi yake da shi.
To da haka sai ake tsarin trade by barter. Misali, ni ina da abinci kuma ga shi ba ni da dabbobi, shi kuma wancan ba shi da abinci amma yana da dabbobi. To don haka sai mu yi musanya a tsakaninmu, ya bani saniya ko kuma akuya da sauransu, ni kuma na bashi kalar abincin da yake so. Ko kuma wancan yana da gida amma ba shi da gona, to sai ya nemo wanda yake buƙatar gida, sai su yi musanya, ya bayar da gida ya amshi gonar. Kusan har zuwa yanzu ana trade by barter. Shi ne misalin mutum ne za su iya musayar waya da shi da abokinsa ko sutura haka da sauransu. Wannan ma za a iya kiransa da trade by barter. Ana nan ana nan zamani ya ci gaba da tafiya akan wannan tsarin. Daga baya mutane sai suka fahimci irin tasiri mara daɗi na matsaltsalu a wannan tsarin na trade by barter. Duba da cewa ga matsalar rashin daidaito da ake samu. Dole ne idan za a yi trade by barter sai wani ya ƙwari wani ko kuma an ƙwari wani. Sannan matsala ta biyu shine sai yake zama babban jidali idan mutum yana son wani abu. Kafin ma a iya nemo wanda za su yi trade by barter ɗin sai ya wahala. To da haka sai mutane suka fara tunanin mafita game da wannan. Don haka a ƙarshe sai sabon evolution na biyu ya soma a shekara ta 10,000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wato shine amfani da commodity money. Su ne kamar wuri, kamar amfani da wuri, katantanwa, gishiri da kuma fatar dabbobi, ko na ce ƙirgi, a matsayin kuɗi. Shi wuri wasu abubuwa murƙashi za ku gan shi yana ƙyalli, kuma ana samun sa ne a gaɓar teku. Sai ya zamana cewa duk waɗanda suke kusa da teku su ne attajirai, domin suna kusa da dukiya ne. Domin duk wanda ya samo su wannan wuri ɗin to ya samo kuɗi. Shi kuma katantanwa kamar wannan kwanson ne na dodon koɗi, shi ake kira da katantanwa. Shi ma duk wanda ya samo shi ya samo kuɗi. Ita kuma fatar dabbobi idan mutum ya gyara ta ya jeme ta, shi kenan ta zama kuɗi. Don haka a wanzuwar duniya baki ɗaya masana sun bayyana cewa su ne kuɗi na farko da aka fara amfani da su a duniya, wanda kuma mutanen ƙasar China ne suka soma ta'ammali da su ɗin a matsayin kuɗi, musamman ma katantanwa. Ai na san sai su ɗin sarakan ciye-ciyen ƙwaruka. Yauwa, sai ƙasar Indiya, sai kuma Afirka da sauran gurare a duniya. Sannan abin da ya sa mutanen wancan lokaci suka zaɓi waɗannan abubuwa shine saboda ƙarancin damar da ake na iya mallakar su, ma'ana ba su da yawan da za a yi saurin mallaka. Sai dai duk da haka su ma suna da wata tangarɗa kamar haka. Na ɗaya, misali kamar wuri, shi sai ya zamana yana da sauƙin mallaka ga al'ummar da suke gaɓar teku. Da haka sai ya zamana idan mutum yana kusa da teku to shi kenan ya zama attajiri. Sannan abu na biyu, rashin wadatuwarsu a hannun mutane. Duba da cewa kullum al'umma adadinsu ƙaruwa yake yi, ana haifo wasu daban, kuma a lokacin ba iya aikin kuɗi suke yi ba, wasu suna aikin tsaface-tsaface da su. Da haka to sai ya zamana kuɗin ya zo baya isa ya rarrabu a hannun kowa, kowa kuɗin ya wadata a hannunsa. Sannan abu na uku, wahala wajen zirga-zirga sakamakon tsananin nauyin da suke da shi idan suna da yawa kuɗin. To da haka matafiya da fatake sai abin ya zame musu wahalar jigilarsu saboda nauyi. Ana nan ana nan zamani ya ci gaba da shuɗewa har aka zo lokacin da aka shigo sabon sauyin kuɗi. Ma'ana next revolution ɗin na uku shine aka fara amfani da sulalla da ƙwandaloli. Wanda hakan ya faro ne shekara ta 600 kafin haihuwar Annabi Isa. Da farko an soma amfani da ƙarafa ne masu daraja kamar zinare, ana amfani da shi a matsayin kuɗi. Da haka bayan tafiya ta yi nisa sai aka fara ƙera sulalla da ƙwandaloli da wannan ƙarfen na zinare. Wasu masana sun ce an soma amfani da wannan tsarin ne a ƙasar Turkiyya ko kuma Rum ko kuma ƙasar Greece, wanda sun kasance sukan zana hotunan sarakunansu ne da jarumai da kuma sauran mutane waɗanda bai kamata a manta da tarihinsu ba a jikin waɗannan ƙwandalolin. Wanda binciken 'yan ƙwaƙwaf ya iya lalubo ire-iren waɗannan sulalla ɗin masu ɗauke da zanukan manyan mutanen kamar irin su Alexander na ƙasar Greece da kuma Julius Caesar da sauransu. Wanda a wancan bidiyo mun yi bayani mai tsayi game da wannan ƙasar ta Greece. To ana nan dai ana nan sai aka fahimci shi ma zinaren ya yi ƙaranci, duba da cewa ba iya aikin kuɗi zinaren yake yi ba, mata sukan yi kwalliya da shi da sauransu. To a don haka sai aka fara amfani da sauran ƙarafa, su ma ana ƙerawa ana yin sulalla da su.
Kamar azurfa, jan ƙarfe da dai sauransu. Sai dai binciken masana tarihi ya bayyana cewa wannan tsarin ya haifar da mummunan tarihi a daular Rum, wanda hakan har sai da ya bayu ya yi sanadin durƙushewar tattalin arzikin Rum ɗin. To abin tambaya, menene ya faru? Amsa, a gurguje dai, da farko Julius Caesar an haife shi a ƙasar Rum a shekara ta 100 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan wasu shekaru da haifuwarsa, ya zama mashahurin babban jami'in soji a ƙasar ta Rum, har ya zama shugaba mai cikakken ƙarfin iko a ƙasar Rum ɗin, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen mai da ƙasar Rum daga Jamhuriyar Rum ta koma daular Rum a wancan lokaci. Julius Caesar ya jagoranci yaƙe-yaƙe da dama, a yaƙe-yaƙen ne ya samu nasarar ƙwace ikon tafikar da ƙasashe da dama da kuma mamaye wasu abubuwa, wanda akwai wani yaƙi da ya jagoranta, wato Gallic Wars, wanda ya wakana a shekara ta 58 zuwa 50 kafin haihuwar Annabi Isa, har ya yi nasarar mamaye da kuma ƙwace ƙarfin mulki daga hannun shugaba Gaul, wanda take a matsayin ƙasar Faransa a yanzu haka. Don haka saboda haka ya samu shuhura kuma ya tumbatsa a duniya ake shakkarsa. Sannan a lokacin nasa ne ya kawo ci gaba ɓangaren tsarin kuɗi, ya zamana ya saita tare da shirya tsari mai kyau a tsarin kuɗin, har ya zamana ya zo da wani tsari da zai iyakance ƙirƙirar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kash, a ranar 15 ga watan March shekara ta 44 kafin haihuwar Annabi Isa, wasu ƙungiya ta sanatoci wadda Marcus Junius ke jagoranta suka shirya kashe shi Julius Caesar ɗin, wanda bayan mutuwar nasa ne daular Rum tattalin arzikinta ya rushe sakamakon buga kuɗi da mutane al'umma suka rinƙa yi ba bisa ƙa'ida ba, har ya zamana kuɗaɗen sun yi yawan gaske, wanda ya bayu zuwa ga hauhawar farashin abubuwa, sakamakon daman shi idan kuɗi ya yawaita a hannun mutane, to sai su kuma abubuwan amfani kamar kayan abinci da sauransu farashinsu sai ya yi tashin gwauron zabi, duba da kuɗin ya ninninka abin da ake da shi a ƙasa. Wannan yana daga cikin dalilin da ya haddasa Najeriya da sauran ƙasashe na duniya a halin yanzu suke cikin halin ni'yasu, duba da cewa sun sauka daga kan gwadaben da ya kamata a ce an bi a tsarin tafikar da kuɗi. Wannan ne ya sanya ƙungiyar nan ta BRICS, wadda take kishiyantar G7, suna so su yi wa Amurka tawaye ne a yanzu haka na daina ta'ammali da dala, duba da irin rashin mutuncin da Amurka ke yi ɗin game da dala, tana buga dala yadda ranta yake so, wanda hakan ke bayuwa zuwa ga jefa duniya halin inflation da sauransu. Wannan dai shine a taƙaice game da tarihin Julius Caesar. Idan muka dawo gundarin maudu'in, wato mataki na uku daga cikin evolution na kuɗi, za mu ga shi ma abu na ukun akwai abubuwan da suke na tangarɗa da matsaloli a ƙarƙashinsa. Misali, za ku ga mutane suna ƙirƙirar kuɗin jabu, duba da cewa mallakar wasu ƙarafan ba zai musu wahalar samu ba. Sannan ga matsala ta nauyi, wanda ba su da daɗin tafiya saboda nauyinsu idan suka yi yawa, musamman in suka yi yawa. Sannan bugu da ƙari akwai hatsarin yawo da su saboda 'yan fashi. Sannan ana nan dai ana nan, bayan tafiya ta yi nisa a wannan tsari na ƙera sulalla da ƙwandalaye da ƙarafan azurfa, zinare da sauransu. Sannan har kawo kan haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda har wanzuwar Ashabul Kahfi, wanda Ƙur'ani ya kawo mana su a Suratul Kahfi, har ya kawo mu kuma zuwa kan kafuwar daular Musulunci na zuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har kawo kan kafuwar daular Musulunci ana kan wannan evolution ɗin ne na uku, ma'ana amfani da sulalla da kuma ƙwandaloli. Shine kamar irin ƙwandalolin da suke amfani da shi akwai dinar, dirham da sauransu. Allahu a'lam. Ana nan ana nan, bayan tafiya ta yi nisa, sai evolution na huɗu ya soma, inda aka fara amfani da kuɗin takarda. Wanda masana tarihi sun bayyana cewa ƙasar China ita ce ƙasa ta farko a duniya da ta fara gabatar da kuɗin takarda a ƙarni na bakwai, daidai shekara ta 618 zuwa shekara ta 907 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shi ne ya yi daidai da shekara ta huɗu kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Domin a shekara ta 626 ne bayan haihuwar Annabi Isa hijira ta auku daga Makka zuwa Madina. Don haka takardar kuɗi ta fara wanzuwa ne a wannan lokacin zuwa shekara ta 295 Bayan hijira. Ƙasar China ta soma yin kuɗin takarda ne a ƙarƙashin mulkin Sarki Tang. Sai ya zamana su waɗannan kuɗin takardar za su maye gurbin waɗancan kuɗaɗen ne da suka gabata a baya, waɗanda aka yi su da ƙarafa masu daraja kamar zinare da sauransu, wanda za a tanaje su a bankin, su kuma na takardar sai a fito da su suna zagaya a hannun mutane. To ana nan dai ana nan, a ƙarni na 17, wanda zan iya cewa kwana-kwanan nan kenan, sai ɓangaren ƙasashen Europe haka ta fara amfani da banknotes irin a private banks. A ƙarshe kuma sai central banks na ƙasa gaba ɗaya ya ɗauka. Tsarin shi ne za a buga kuɗi, amma za a aje adadin ƙimar kuɗin da aka buga da wani adadi na gold. Ya zamana gold, ko na ce zinare, yana backing, ma'ana gold ɗin yana banki a ajiye, su kuma kuɗin takardar suna hannun mutane ana juya su. Ma'ana adadin kuɗin da za a fitar da su hannun mutane, to ya zamana akwai madadin su na gold a bankin a ajiye. Sannan ana nan kuma, bayan an cinye ƙarni na ɗaya, an shigo ƙarni na 18, sai kuma ƙasashe kamar irin su Amurka, Burtaniya suka soma buga wasu nau'ikan kuɗin takarda da ake laƙabi da fiat money. Misalinsu shine akwai pound da dollar. Su fiat money sai ya zamana babu wani gold da aka ajiye a banki, ko na ce babu wani zinare da aka ajiye a banki da yake backing ɗinsu. Tsurar takardar ita ce kuɗin. Gwamnati ce kaɗai take da iko, dama da kuma alhakin buga kuɗin da kanta. Duk wanda kuma ba nata ba, ba na gwamnatin ba, sunansa jabu. Sannan kuma gwamnatin ce take da alhaki da ikon baiwa kuɗin ƙima. Shine kawai za ta iya buga takarda mai launi kaza, sai ta ce wannan ita ce 1000, sannan ita kuma wannan 500, haka da sauransu. Wanda yau idan gwamnatin nan ta fito ta ce waɗannan kuɗin fa ba legal tender ba ne, to daga lokacin kuɗin ya zama da shi da takardar tsire duk ɗaya suke. Na san 'yan uwa mutanen Najeriya za su fi gasgata wannan furucin duba da abin da ya faru game da canjin kuɗi da aka shiga na cashless policy da aka yi na ₦100, na 1000, 500 da 200, wanda ya gabata kwanaki kaɗan da suka gabata. Rana ɗaya shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya ce waɗannan kuɗin daga rana kaza sun zama ba legal tender ba, kuma hakan ya tabbata. Sannan kuma sai ya zamana a daren wata rana ₦200 ba ta da wani daraja, kamar takardar tsire take. Amma kuma bisa mamaki da safe sai Muhammadu Buhari ya fito yake cewa yanzu wannan 200n ta zama kuɗi, kuma shi kenan daga lokacin darajar ta ya dawo na matsayin kuɗi, ta dawo ake amfani da ita, ake karɓar ta. Wannan me yake nuna mana? Amsa, yana nuna mana cewa su fiat money a kankin kansu ba su da darajar komai, kaɗai dai ƙimar su ya dogara ne kaɗai da abin da gwamnati ta furta a kansu da kuma yarjewar al'umma. Sai dai kuma na san 'yan uwa wasu za su ɗan shiga ruɗani game da kalolin kuɗin takarda da muka ambata yanzu ƙwara uku, wanda a taƙaice bari mu bambance bambancin su a sauƙaƙe kamar haka. Na ɗaya, su waɗannan kuɗin takarda na China da aka ce ta soma fitarwa, wanda tarihi ya nuna cewa tun kafin ma wafatin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wato paper certificate, su suna maye gurbin ire-iren kuɗaɗen suka gabata ne kafin su, waɗanda aka yi su da ƙarafa masu daraja da sauransu. Ma'ana dai da aka fara takardar sai suka maye gurbin waɗannan silalla na da da aka fara amfani da su tun kafin haihuwar Annabi Isa. Sannan sai kalar takardar kuɗi na biyu, su kuma wato bank notes, wanda aka soma samar da su a ƙarni na 17, wanda su idan za a ƙirƙiri ko samar da miliyan 1 misali na takardar, to sai an ɗebo gwalagwalai, ko na ce zinaren da ya kai darajar da ya kai miliyan 1, sai a ajiye a banki. To wannan gwalagwalan su ne za su wakilci waɗannan na takardar, wanda su kuma na takardar su ne za su rinka zagayawa a hannun mutane suna yawo. Wannan shine kalar takarda ta biyu. Sai kuma kuɗin takarda na uku, wanda su kuma an soma samar da su ne a ƙarni na 18 zuwa yau ɗin nan da muke magana, wanda ana musu laƙabi da fiat money. Su kuma kai tsaye gama gaɗa ake buga su a banki ba tare da an ajiye wani zinare ko ƙwara ɗaya ba da zai zauna a madadinsu. Yanzu dai ina fatan an fahimci bambancin waɗannan kuɗi na takarda ƙwara uku. Sannan a ƙarshe, waɗannan kuɗi na fiat currency su ma suna da mummunan tasiri, tangarɗa da kuma matsaloli kamar haka. Na ɗaya, suna buɗe damar ƙirƙirar kuɗin takarda na jabu, ma'ana mutane suna da damar da za su rinƙa ƙirƙirar kuɗi na jabu suna shigar da su cikin mutane.
Na biyu, su karan kansu waɗannan kuɗin na fiat money ba su da darajar komai, saboda babu wani abu mai daraja da yake backing ɗinsu a banki. Kawai dai ana buga su ne a matsayin takarda. Na uku, rashin ƙayyadajjen adadi, wato limited supply, wanda hakan zai bayu ga gwamnati ta rinka buga kuɗin yadda take so kuma duk lokacin da ta so, wanda hakan zai bayu zuwa ga hauhawar farashin abubuwa da sauransu. Kamar misalin da muka bayar ne ɗazu game da abin da Amurka take yi game da dala, wanda har wasu ƙasashe kamar Rasha, China, India da sauransu suke shirin daina ta'ammali da dala ta Amurka. A taƙaice dai, bari mu matsa zuwa evolution na gaba, wato electronic money. Ya wanzu ne a ƙarnin da muka fita, wato ƙarni na 20, kuma har yau muna kan wannan evolution ɗin, wanda a ƙarƙashin electronic money mutum zai yi amfani da ATM card domin cire kuɗi a ATM machine duk kuwa inda ya je a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, mutane suna iya amfani da tsarin digital payment system wajen biyan kuɗi ko kuma amsar kuɗi da makamantansu. Misalin shine akwai kamar application na PayPal, ko na ce kamar PayPal, Alipay da sauransu. Sannan again, a ƙarƙashin electronic money akwai tsarin amfani da mobile payment apps na bankuna wajen biyan da karɓar kuɗi ko kuma adana kuɗi. Misali kamar Google Pay, kamar Jaiz Bank, kamar mobile app na Taj Bank, Access Bank, GT Bank da sauran bankuna da muke ta'ammali da su, wanda zaka je ka kai kuɗi ka ajiye a banki, kawai kai dai sai dai a turo maka da lambobi kana ganin su. Maimakon yanzu ka daina ganin takardan ma da ba a backing, kawai dai zaka ga lamba ce ita take wakiltar wannan kuɗin naka da sauran makamantan wannan. Sai dai a ƙarƙashin wannan evolution ɗin na shida, su ma akwai matsaltsalu kamar haka. Na ɗaya, ana samun matsalar network, duba da cewa su gaba ɗaya suna buƙatar network ne kafin a iya gudanar da su. Wani lokacin kuma ana rasa shi network ɗin gaba ɗaya, wanda yake bayuwa zuwa ga dakatar da kai abin da kake son aiwatarwa. Na biyu, fargabar rugujewar banki, wanda za a iya guduwa da kuɗaɗen mutane da aka ajiye a bankuna. Na uku, ana samun matsalar ATM machine ya haɗiye wa mutane ATM card ɗinsu, shi ma wannan matsala ce. Sannan na huɗu, ga maganar issue na expire, ATM koyaushe zai iya expire da sauran makamantan irin waɗannan. Sannan ga a ƙarshe ga matsalar hackers da scammers. An sauka daga matsalar fashi da ake a tare, yanzu an daina fashi akan hanya, sai dai kuma 'yan fashin network wanda suke kutsen na'ura su shiga cikin account ɗinka su ɗibar maka kuɗi da sauransu. Sannan a ƙarshe, last evolution shine cryptocurrency, wanda evolution ɗin ya soma ne a shekarar 2009, wanda kuma daman nan ne nake so mu zo kenan, kuma gashi mun ƙaraso da haka, kuma a nan ne ya kawo mu ƙarshen darasi na farko akan cryptocurrency, wanda kamar yadda aka tsara duk ranar Lahadi za a rinka gabatar da shirin. Sai Allah ya kai mu wata Lahadin mai zuwa, za mu ɗora tarihin shi cryptocurrency ɗin daga nan insha Allah. Muna fatan 'yan uwa sun amfana da abin da muka zo da shi, sannan kuma duk inda muke da kuskure ina fatan za a isar da gyaran gare mu yadda ya dace. Wanda yake da wani tambaya ga abin da muka tattauna tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyo, to yana da damar da zai isar da tambayarsa a comment section. Ina farin cikin kasantuwarku a wani YouTube channel ɗin Bin Usman TV.